Haka ake so, sannan kuma ka iya baki ƙoƙarin ka tabbata MD bai mutu ba.
Ni fa doctor ne kawai. Ina iya yin abin da zan iya yi ne.
Aha, to in ba za ka iya yin ƙoƙari ba, ba sai a ɗauke shi a kai shi wani asibitin ba?
No, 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 no.
Kamar ya no, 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 me kake son faɗa?
Ai ɗauke shi daga wannan asibitin a halin yanzu.
Zai iya mutuwa ko kai kuma fa da an samu matsala, dan mu gaskiya ba ma so ya mutu yanzu ko dan mu dinga samun kuɗaɗe. To kawai a bar shi a nan ɗin a ci gaba da mai maganin.
Abin da Alhaji yake buƙata yanzu is 24 hours monitoring.
Ai ko ma 100 hours ne in dai zai samu, in dai kuna da kayan aikin kawai shikenan.
Of course, muna da komai da komai.
To ai shikenan, kawai a ci gaba da kula da shi yanda ya kamata, mu dai buƙatar mu ga ya warke.
Kuma luckily Dr. Asiya is there, tana yin duk wani abin da ya kamata.
Eh, kuma ita ma fa kaga tana ƙoƙari sosai domin ganin MD ya farfado. To amma wai tsaya, kuna bincike akan wanda ya sa mai guban nan ma kuwa?
Muna bincike akai.
To ya dai kamata ku yi binciken nan da kyau, saboda in MD ya mutu akwai matsala, dan kuma sai an kama ku.
This is serious.
Very serious ma kuwa, doctor, ina.